Ko a tattauna akan zamantakewarsa da iyalinsa, ko a yi magana akan zuriyarsa. To a yau in Allah ya yarda za mu ɗan tattauna akan wato ‘ya'yan manzon Allah. ‘Ya'yan manzon Allah da kuma wani abu wanda ya danganci tarihinsu. Abin da ya sa wannan matashiya take da matuƙar muhimmanci, domin a cikinta akwai darussa da yawa a ciki. Darasi na farko, za ka san tarihin tsatson manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, akwai darasi na aƙida, na tabbatar da tauhidi, abin da ya shafi ilimin aƙida. A cikin wannan tarihi nasu akwai darasi akan fiqh, ma'ana akwai hukunce-hukunce na shari'a wanda malaman fiqh suka yi riko da shi a ciki. Daga ciki akwai tarbiyya, akwai halaye, akwai iya mu'amala, akwai iya zamantakewa da mutane a ciki. To amma abin da nake so ‘yan uwa, don Allah a samu nutsuwa. Idan na koro tarihin, idan mun ga lokaci ya cin mana, ina iya datsewa. In kuma lokaci bai ya ba mu, ina iya kammalawa. Amma abin da muke nema da Allah, a yi shiru. In aka yi shiru, hatta ma suma'i ma kada a raba. Ya dan samu nutsuwa tukunna. Da farko dai, mu sani Annabi sallallahu alaihi wa sallama tun yana raye, kafin ya wafati, ya koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya azurta shi da ‘ya'ya guda bakwai, wanda tun yana raye. ‘Ya'ya guda bakwai nan, uku maza, huɗu mata. Sannan kuma ya ga jikokinsa guda takwas. Yana da jikoki guda takwas. Haka wannan shine zuriya ta manzon Allah, wanda manzon Allah ya san su, ya rayu da su. ‘Ya'ya bakwai, jikoki guda takwas. ‘Ya'yan nan nasa uku maza, akwai Alƙasim, wanda da shi ake wa Annabi alkunya, ake cewa Abul Qasim. Sannan akwai Abdullahi, wanda ake masa laƙabi da At-Tayyib ko At-Tahir. Sannan akwai Ibrahim, wanda ake kira, zaka ji ana cewa Ibrahim Mu'azzam, wanda Ibrahim shine ƙarshen ‘ya'yan manzon Allah, kuma shine ƙaramin su. Shi wannan Ibrahim za mu tattauna akan abubuwan da suka zo game da su. Shi ne Alƙasim, da shi ake wa Annabi alkunya, Abul Qasim. Shi kuwa Ibrahim Mu'azzam, Ibrahim lokacin an haife shi a Madina. A lokacin da aka haife shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Wulida lil lailata gulamun." A daren jiya an haifa mun da yaro. Fasammaituhu bisma abi Ibrahim. Na kirawo shi da sunan babana Ibrahim. Darasi a nan, ashe yadda ake mutum a sa sunan wani dan wani, ashe yana da asali. Manzon Allah ya ce, na kira shi da sunan babana Ibrahim. Kuma ashe da a kamar da yake a ilimin a wajen malamai, in ka ga dama a sanda aka haifi yaro ka sa masa suna, in ka ga dama ka bari sai an kwana 7, kowanne kai yayi. A wannan Ibrahim Mu'azzam, Ibrahim shi kaɗai ne a cikin 'ya'yan manzon Allah wanda yake ba ɗan Khadija ba. Amma waɗancan matan can guda huɗu da wancan da mazan can guda biyu, Alƙasim da Abdullahi, dukkaninsu ‘ya'yan Khadija ne. Shi yasa malam mai Barzanji, Jafar Barzanji ke cewa dukkanin ‘ya'yan manzon Allah ‘ya'yan Khadija ne, innal ladhi bismil khalili samma, sai dai wanda ya kira shi da sunan Khalilu. Shi wannan dan Mariyatul Qibtiyya ne, ƙwarƙwara wanda Muqawqis sarkin Misra ya bashi ita, Annabi ya sadaka da ita, to ita ta haifa masa da Ibrahim. Wannan Ibrahim ɗin nan ya rasu yana ɗan wata 18, kuma lokacin da ya rasu Annabi ya zubar da hawaye. Har Abdurrahman bin Auf ce, wa anta ya Rasulullah, kai ya Rasulullah, ya Rasulullah, Annabi zai da hawaye, sai annabi ce: "Ya bin Auf, inna ha rahama." Ya dan Auf Abdurrahman, ai wannan aikin ai rahama ce. Sannan annabi sai ya kada zubar da hawaye, sai ya faɗi kalma mai tsada, ya ce: "Innal aina tadma'u", idanuwa tana zubar da hawaye, "wal qalbu yahzanu", zuciya tana samun damuwa, "wala naqulu illa ma yarda rabbuna", amma ba za mu faɗi wani abu ba sai abin da Ubangijinmu ya yarda da shi. "Wa inna bi firaqika ya Ibrahim la mahzunun", hakika mu muna damuwa da rabuwa da kai da muka yi, ya Ibrahim. Ina daga cikin al'amari na ban mamaki wanda ya faru lokacin da Ibrahim dan manzon sallallahu alaihi ya rasu, sai aka samu wato dishashewar rana, wanda ake cewa a wannan kusuful shams, muke cewa zazzaɓin rana ko aka samu disashewar rana a lokacin. Dama kuma yana daga cikin aƙidu ƙudirce-ƙudirce na jahiliya a wajen mutane cewa idan aka samu disashewar rana ko aka samu disashewar wata, to lalle wai an haifi wani babban mutum ko wani babban mutum ya mutu, wanda shine aƙidar mutanen jahiliya. To sai aka yi irin wannan dace a sanda Ibrahim ya Mu'azzam ya rasu, sai aka samu disashewar rana, hasken rana ya kau. Saboda haka sai mutane suke cewa lalle an samu wannan saboda mutuwar Ibrahim. Nan da nan manzon Allah ya fito ya sanar da su darasi akan aƙida cewa ba haka ba ne ba. Daga sannan annabi ya kauda irin wannan aƙida cewa dan rana ta samu kusufi ko wata ya samu kusufi baya nuna wani babba ya mutu ko wani babba an haife shi. Maza da yake cewa: "Inna shamsa wal qamara la yankasifani li mawti ahadin wala li hayatihi, fa idza ra'aytum fasallu wa Allah." Hakika rana da wata ba sa disashewa don wani ya mutu ko don wani ya rayu, ma'ana dan an haifi wani. In kun ga irin wannan, ku yi sallah, ku roƙi Allah. A wata ma yake cewa: "Innahuma ayatan min ayatillah", ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. In ka la yankasifani, wata da rana ba sa disashewa, li mauti ahadin, dan wani ya mutu, wala li hayati. Wayannan ƴaƴan manzon Allah mazan nan, da Abul Qasim da Abdullahi da kuma Ibrahim, duk sirrin suna ƙanana saboda wata hikima da Allah ya nufi da ita. To amma ‘ya'yan annabi mata ɗin nan guda hudun nan, dama Alkur'ani yi mana bayanin tabbatar da ‘ya'ya mata ga manzon Allah, domin Allah ya lissanta waɗannan mata a cikin Alkur'ani, inda Allah yake cewa: "Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina 'alayhinna min jalabibihin." Ya kai wannan annabi, ka faɗa ga matanka, wa banatika, da 'ya'yanka mata, wa nisa'il mu'minin, ka faɗa ga matan mu'minai. Mata nawa? Mata uku. Aka ce na ce ka faɗa ga matanka. Duk sanda aka saukar da dokar a mace ta ringa lulluɓe jikinta, sai aka ce ka faɗa ga matanka, ka faɗa ga 'ya'yanka maka ce wa banatika, ya kawo jam'i na mata da 'ya'yanka, sai kuma ce da matan muminai. Kaga nan banatika na nufin 'ya'yansa na tsatso, ba sauran matan muminai ba. To Alkur'ani ya tabbatar da su. Wayannan matan na farko ita ce Zainab, Zainab bint Muhammad, Zainab yan Muhammad, ita ce mata, ita ce yar annabi ta farko. Ta musulunta a farkon hijira, a farkon risala, ana aiko annabi. Bayan mahaifiyarta ta yi imani, Khadija, su ma gabaki ɗayan ƴaƴan annabi gaba ɗaya suka yi imani. Ita Zainab ta yi imani, ta yi firici da ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Kuma ta zauna tana dafa wa mahaifinta wajen isar da saƙon Allah. Amma mijinta Abul As ibn Rabi' shine mijinta, shi kuma ɗan halata ne, ɗan innata ne, domin shi Abul As ɗan Halatu bintu Kuwaili ce, Ita kuma Halatu ita ce yar Khadija bintu Huwaili. Ma'ana an yi auren zumunta kenan. Auren me ake kenan? Da yar, wato auren yan mata ake kenan ko? Auren yan mata. To Halatu ɗin nan wanda yana daga cikin wanda manzon Allah yake girmama ta in ta zo gurin sa. To ɗanta Abul As shi ya aure ta. Ita Zainab ta yi iyaka ƙoƙari akan Abul As ya musulunta, amma a farkon lamari bai musulunta. Ta yi, ta yi, ƙarshe sai ce da ita, ya ce, "Inni akrahu an yuqal." Yace abin da ya shi bai zai musulunta ba, ya faɗa wa Zainab. Yace abin da ban zan musulunta ba, ina tsoron kada a ce mijinki ya tozarta mutanensa, ya kafircewa abin da iyayensa suke bautawa dan neman yardan matarsa. Ma'ana ya ce shi abin da yasa ba zai musulunta ba, kada a ce shi mijinta ce ne. Kaji kuma wani bala'i. Bayan ga mijinta ce mai amfani, amma ta ce wallahi dan in ce abin sa ba zai musulunta ba, amma tai tai akan ya musulunta. Amma za mu ji tarihinsa, ya musulunta da ƙarshe. Saboda haka a lokacin da aka yi yaƙin Badar, domin manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya taho ya batta tana Maka da mijinta. Da aka yi yaƙin Badar, Allah da iko sai mijinta Abul As ibn Rabi ya biyo mushrikai akan yakar mutanen Madina, manzon Allah. Sai ko Allah sai aka kama shi cikin waɗanda ribatattun yaƙi. Aka kama shi. Da aka kama shi, mun san cewa a yaƙin Badar wanda aka kama akwai sharaɗai da aka sa ga wanda yake so ya fanshi kansa. Daga cikin sharaɗai akwai fansa. To da aka kama shi, ita Zainab tana can Maka, ta samu labarin abin da ya faru. Sai ta haɗa kuɗinta, amma kuɗin ba zai kai ba. Ta haɗa murjaninta da kuɗinta. Murjani shi ne wannan murjanin shi ne ƙimar abin da ake nema. Sai ta haɗo shi, aka aiko da shi zuwa Madina. Ana kawowa aka ce ga fansarwa ne, ga fansarwa ne, ga fansar Abul As ibn Rabi. Ana buɗewa shi ga murjanin Khadija. Manzon Allah yana ganin wannan murjanin sai tuna Khadija. Allahu akbar. Zuciyar manzon Allah ta motsa akan yau ga murjanin Khadija ya gani, za a yi fansa da shi. Manzon Allah sai shi da sahabansa, idan kuna ganin za ku saka mata mijinta, ku masa afuwa, kamar yadda aka, domin akwai da aka yi afuwa ne, in za a iya masa shi ma afuwa, ku mayan mata da murjaninta, to kuna da ikon ku yi haka. In kuma kuna ganin za ku riƙe, to ku riƙe, haƙƙin ku ne. Haka manzon Allah ya ce. Suka ce, "La ya Rasulullah." Sai suka ce, "Za mu mayo da Zainab dukiyarta, za mu saki mijinta." To sai manzon Allah ya ce shi, to kai kuma da sharadi, idan ka koma ka aiko min da yata, ka aiko min da yata. Shi kuma ya yadda. Yana zuwa Maka, saboda sai ya haɗa, ya shirya mata goma ta arziki, raƙuminta, ya ce ki tafi Madina gurin manzon Allah. Mana ya ce tafi Madina gurin mahaifi. To shine ma a lokacin da ya tafi, bayan ta tafi, aka samu wasu mutane marasa kirki guda biyu, ko da ke an ce da ya musulunta. Akwai Habbaru ibn al-Aswad da kuma Nafi'u ibn Abd Amr. Wayannan mutanen da suka samu labari ta tafi, sai suka bi ta hanya, suka je suka ɗauki mashi, suka zunguri, suka cakawa raƙumarta. Shine ta faɗo har ta ji ciwo, kuma wannan ciwon ya dinga tayan mata. Ka san akwai irin cuta mutum ko ya samu karaya, wani ciwon har da shi ta koma lahira. Shine wanda manzon Allah yake cewa cikin hadisi, yake cewa idan aka gama da Habbaru dan Aswad da Nafi'u ibn Abd Amr, ya ce ku kona su. Yace lokaci irin cutarwar da suka yi wa Zainab. Daga baya shi manzon Allah yake cewa domin sai da suka yi mata ciwon da ya dinga tayan mata, ya dinga tayan mata, ya dinga tayan mata.
Da shi ta koma ga Allah. Ma'ana ita ma Allah ya haɗa mata irin abin nan wanda ya haɗa manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ranar Khaibar da ya ci wannan kalbata mai dafi, dafin sai daga kayan masa jifa jifa, da zai yi wa faɗi sai da kayan masa, saboda Allah ya haɗa masa darajar shahidi tare da darajar da yake da ita wanda ta fi ta kowa. Amma an kasancewa Allah salama dama duk da girman da Allah ya bashi baya raina na sallallahu alaihi wasallam. To ita ma haka wannan abin ya riƙe mata haka koma ga Allah. Manzon Allah ya ji takaicin raunin da suka yi masa. Daga baya sai manzon Allah yake cewa in kuka gamu da su ku kashe su, domin bai halatta ga wani ba yayi azaba irin azabar Allah, ma'ana bayan azaba da wuta. Wannan shi ma darasi ne da ya kamata mu sani. Saboda haka shi Amr bin al-As, abu na biyu kuma Allah da iko. A dama akwai fada da ake tsakanin mutanen Madina da mutanen Makka. Wata rana shi Abul As ɗin nan bayan ya turo ta sai ya tafi kasuwanci zuwa ƙasar Sham da dukiya ta mutanen Makka. Sai ya biyo hanya ta biyu da shi ta wani waje. Sai aka yi dace kuma Zaid bin Haritha shi kuma ya tafi sariya, sun tafi yaƙi wani wuri. Sai aka yi kicibir a hanya. Suna Abul As yana ganin su sai ya gudu ga baki ɗayansu. Musulmai suka tattara wannan dukiya. Dama ai kana ake a lokacin kowa ya saboda haka Abul As ya sayi da zai, saboda haka sai bai iya komawa Maka ba, sai ya tafi, sai ya aika wa Zainab matarsa tana Madina, ya ce ina roƙon miki ki bani aminci da shigo Madina. Shi ne ta bashi aminci, ta ce ya shigo Madina. Aka bashi aminci ba za a taɓa shi ba. To bayan ya shigo, amma kafin ya shigo sai manzon Allah ya ce da ita, ya bunayya, ya ƴata, akrimi mathawahu, idan ya zo ki girmama shi, amma kuma kada ki yadda da shi, ma'ana kada ya kusance ki, ma dama mushrika, mutuƙar yana kan shirka, amma girmama shi. Saboda haka sai ya zo, da ya zo gunta, sai ce shi ga roƙon da yake yi, yana neman a ƙare masa alfarma. Wannan dukiyar mutane ne suka amince masa, ya je ya kasuwanci. Mazala ya ce to aka tara sahabbai. Mazala ya ce wannan ga abin da Abul As ya zo da shi, yana neman alfarmar a ban masa dukiyarsa, amma wannan dukiya kuma idan kun ga dama ku ne kuka cancanta da ita, domin fai'i ne Allah ya ba ku, kun cancanta da ita. In kun ga dama za ku bashi, ku bashi, in kuma za ku iya rikewa, kuna iya rikewa. Suka ce a'a, za mu mayar masa. Aka mayar da Abul As duk dukiyar nan gaba ki ɗaya. Abul As ya hada dukiya ita Maka, yana zuwa ya ba wa kowa dukiyarsa. Sai da ya ba wa kowa dukiyarsa sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Yake cewa dama na yi haka ne domin tun a Madina na suna musulunta, irin karamcin da na gani. Ya ce amma kuma kada ku ɗauka kuɗin dukiyar ku ne. Ina bayan ya yi sai ya haɗa inasa inasa sai ya koma Madina. Ya bayan ya koma Madina, malamai suka tattauna a nan abin da ya zo gurin matarsa shine magana mafi inganci, ba a yi sabon ɗaura aure ba. Akwai magana mai rauni da ake cewa wai sai da aka yi sabon ɗaura aure, ba a yi sabon ɗaura aure ba. Wanda na cikin darasi na fiqhu, idan mace mijinta ta riga mijinta musulunta, to in ya musulunta ba za a ce za a sake ɗaura aure ba. Auren su na da can yana me yana nan. Ko mata ne mutum ne mata da miji suka musulunta, ko a ina aka daura auren, ko a ɗakin dodo aka daura auren, arewa kafirci ko ba za ka zo ka ce to yanzu sai an muku sabon daura aure ba. Wa ya faɗa maka haka? A musulunci ba a sake, ba a sakewa. Wannan hukunci ne na fiqhu. Manzon Allah bai sake ɗaurin auren Abul As da Zainab ba. Suka zauna akan auren su na farko, wanda suka aure suka haifi 'ya'ya guda biyu, su ne jikokin manzon Allah. A cikin wannan guda takwas ɗin mun samu guda nawa yanzu? Guda biyu. Akwai Aliyu ibn Abil As, Wanda ya rasu yana ƙarami, wanda lokacin da aka yi fatahu Maka, Annabi sai da ya goya shi a kan abin hawansa, sai da goya wannan jika nasa Aliyu, sunansa Aliyu, yana yaro. To dan Zainab ne ya rasu. Mata ɗa na biyu kuma shine ita ce Umamatu, ya Zainab ce Umamatu, ita ma jikan manzon Allah ce. Shi Aliyu ya rasu yana yaro, amma Umamatu ta girma. In ana karanta fiqh, za a ji inda manzo Allah sallallahu alaihi ina yin sallah yana ɗaukar Umamatu. Idan zai yi ruku'u sai ya ajiye ta, idan ya ɗago sai ya ɗauke ta. Wanda malamai suka tattauna, wasu suna ganin cewa wannan kamar khususiyya ta manzon Allah, wasu suna ganin a'a, mutum yana iya yin ɗaukar yaro kankani in yana yin sallah. Haka nan akwai kuma sallah masala cewa da mutum zai ɗauki yaro a jikinsa akwai fitsari, to fitsari, to wannan fitsari da nisa cikin wannan yaron ba za ta ɓata sallah ba. Duk akan wannan masala ta Umamatu da manzala yake ɗaukar ta tana ƙanƙanuwar yarinya. Wannan Umamatu ɗin nan ita ce wadda Aliyu bin Abi Talib ya aure ta bayan wafatin na Fatima. Nan ma akwai bidiyo. Zainab ita ce yar Fatima, na Fatima. Na Fatima da ta rasu, Ali bin Abi Talib sai ya auri Umamatu, ma'ana yar yar Fatima. Kaga ashe kenan mutum abin da shari'a ta hana shine ka haɗa mace da gwagwar da ko da innarta, amma idan ka rabu da ɗayar za ka iya auren ɗayar. To Ali da ƙarshe ya auri Umamatu. Kaga Ali bin Abi Talib kenan ya auri yar manzon Allah, ya auri jikar manzon Allah. To kaga wani ƙarin darasi kenan. Umamatu ita ce Ali bin Abi Talib ya aure ta. Kuma ita Zainab ta rasu a shekara ta 8 daga hijirar manzon Allah. Kuma manzon sallallahu alaihi wasallam mutuka ya samu damuwa a bisa abin nan rasuwarta. Daga cikin hadisi da suka zo rasuwarta, akwai hadisi da Ahmad ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas yake cewa ma Zainab ta rasu, mata suka zo suna yin kuka, sai na Umar ya ɗauki tsumagiya yana hana su, dan me za su kuka? Maza da sai riƙe hannunsa, sai ce: "Mahalak, dakata ya Umar." Sai ce: "Ai innahu ma kana min al-ayn wal qalb." Damuwa da ido ya nuna, hawaye kenan, da zuciya ta nuna, sai ce: "Fa min Allah," wani daga Allah yake. Wa ma kana min al-yad wal lisan fa min ash-shaytan. Amma abin da ake hannu yake yi da kuma abin da harshe yake yi, wannan shaidani. Ma'ana a jahiliya mutum ya kuka ya samu damuwa, wannan min Allah, damuwa ce. Abin da yake na shaidan shine abin da ake da hannu, a yaga tufafi, a dinga tuma ƙasa, to wannan shine min shaitan. Da kuma abin da harshe yake faɗa, na mutu, na lalace, kaza kaza kaza, to shine wannan. Sannan har ila yau akan rasuwarta, Umma Atiya take cewa, babbar sahabiyar nan, take cewa lokacin da Zainab yar manzan Allah ta rasu, shi manzan Allah ya ce da mu: Ku wanke ta wutiri, ku wanke ta wutiri, ko ku wanke ta uku, ko ku wanke ta sau biyar, amma na ƙarshen ku sa kafur mai ƙanshi ko wani abu na kafur. Idan kun gama wanke ta, ku sanar da ni. Bayan sun gama wanke ta, suka sanar da manzan Allah. Manzan Allah ya ba da wani maɗauri, ya ce a ɗaure jikinta da shi, a ɗaure jikinta da wannan maɗauri. A kuma an ila yau daga cikin abin da ya zo a cikin hadisi shine Anas ibn Malik ya ce lokacin da Abu Dawud ya rawaito da Anas ibn Malik, da lokacin da Zainab ta rasu, manzon sallallahu alaihi ya fito kuma shi ya mata sallah, kuma ya fito a cikin damuwa. Manzon Allah ya shiga cikin kabarinta, sannan ya fito. Sai muka tambaye shi, sai ce ai ta kasance mata ce mai yawan rashin lafiya, tana yawan rashin lafiya tun wannan cututtukan da wancan suka yi. Ba na son ce in iska ne, saboda an ce da ɗaya a cikin yawan musulunta. Suka cillo ta. To saboda kuma ya ce kuma sai na tuna ko da tsananin mutuwa, Da matsewar kabari shine na roƙi Allah ya sauƙaƙe, Allah ya haffafa mata. Wannan ita ce Zainab. Da sauran bayanai kuma za mu ɗan takaita akan Zainab. To sai kuma har ila yau sai mace ta biyu a cikin ma ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita ce Ruqayya. Tuni kafin ita Zainab, kamar yadda ya zo annabi ta an haife ta a sannan annabi yana ɗan shekara 30 a duniya. Annabi na ɗan shekara 30 a duniya aka haifi Zainab. Sai kuma Ruqayya ita ce ta biyu a cikin ƴaƴan manzon Allah, wanda ita kuma an haife ta a sannan annabi yana shekara 33 a duniya. Ruqayya da ƴan uwarta Ummu Kulthum, ƙanwarta, cewa lokacin da suka isa aure, ƴaƴan Abu Lahab suka nemi aurensu. Kaga a shi kenan ƴaƴan manzala kenan duk kusan auren zumunta aka yi. Utuba da Utaiba, ƴaƴan Abu Lahab, sai suka nemi auren Ruqayya da Ummu Kulthum. Annabi kuma ya ba su saboda ƴaƴan amminsa ne, ma'ana ƴaƴan amminsa ne. Sai dai wannan aure bai daɗe ba, sai Allah kuma ya aiko manzon Allah da addini, yana kira zuwa addinin gaskiya. To wannan kuma kowa ya san irin gabar da ke tsakanin Abu Lahab da mahaifiyarsa ga manzon Allah. To gashi Abu Lahab wanda Allah ya saukar da sura a kansa, da wamra'atu matarsa, kuma ƴaƴanta sun nemi auren, sun aure ƴaƴan manzon Allah. To lokacin da har ma ana cewa ita Ruqayya ɗin nan wato bai mata ne da ita ba. To sai a nan da Abu Lahab ya ce da ƴaƴansa, ra'asi min ra'asai kuma haramun in lam tufariqa ibnati Muhammad. Ma'ana ba ni ba ku in ba ku rabu da ƴaƴan Muhammadu ba. Saboda haka sai suka rabu da su. Saboda haka shi Utuba sai ya rabu da Ruqayya tun kama a tare. Sai dai shi Utuba ɗin nan ya musulunta, da shi da ɗan uwansa Mu'attab ya musulunta. Kuma nan abin da akwai darasi a nan, shi Utuba bai nuna gabarsa da manzon Allah sosai ba, la'alla wannan yasa Allah ya dace da shi. Amma shi Utai za mu zo, shi ne mijin Ummu Kulthum ƙaramar, shi wani ɗan iska ne. Yawan shi za mu zo shi. Shi ya sa a cikin ƴaƴan Abu Lahab shi ne bai musulunta ba.